الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata da muka haɗu a wannan ɗakin taro, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta ‘yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da kirari da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai komai mai kowa. Ni'imominsa a gare mu ba za su ƙirgu ba, ba za su ƙididdigu ba, wanda cikin ni'imominsa ya nufi haɗuwar mu a wannan ɗakin taro a wannan rana ta Asabar, 27 ga watan Jumadal Akhir, hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shi ne daidai da 28 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya. Ba don komai ba sai don mu taya juna murna da farin ciki da barka barka bisa wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana na shaida wannan aure mai tarihi, aure mai muhimmanci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da dukkanin alkhairai da ake fata ake buri a cikin zamantakewar aure, ya kare su daga dukkanin wani abin ƙi da ake neman tsari da shi a cikin zamantakewar aure. Alal haƙiƙa, wannan haɗuwa ce ta musamman ni a gare ni, kuma kamar yadda nake sa ran cewa duk wanda yake wannan guri zuciyar shi tana cike da farin ciki, kuma yana jin cewa lallai wannan wani taro ne na musamman a gurinsa, duba da muhimmancin taron da kuma waɗanda taron yake da alaƙa da su. Duk sanda aka ce jagorori a cikin al'umma, iyayenmu, malumanmu, Allah ya ƙara musu lafiya, wani al'amari wanda yake da alaƙa da su, to mukan ji cewa wannan abun kamar namu ne na musamman, ya shafe mu kai tsaye, saboda irin daraja da kima da mutunci da malamanmu suke da su a kanmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan haɗuwa tamu ta zamanto ta alkhairi. Yanda muka haɗu kamar haka, Allah ya haɗa mu aljanna maɗaukakiya baki ɗaya. Amarya Zainab, kamar yadda yake ya yana gudana duk sanda aka ce za a yi zama a irin munasaba ta aure, abin da ake faɗa baya wuce abin da yake da alaƙa da zamantakewar aure ɗin, ta fuskar ya za a yi ta, ya za a gudanar da ita, menene haƙoƙin da suke kan ma'aurata, wane tsari ko gwadabe addini ya tanadar da abi domin a samu nasara a cikin rayuwar aure, wasu abubuwa ne wanda ba a so a siffantu da su ko a faɗa gare su domin ya zamanto an ba ma wannan auren kariya, an samu aminci a cikinsa. Kuma ina sa ran cewa duk abin da ya kamata a ce mace ta sani a matsayin wadda ta shirya ko aka shirya ta da cewa ta shiga zamantakewar aure, amarya ta riga da ta sani. Ina sa ran duk wasu dabaru da watakila za a iya cewa mace ta yi riƙo da su domin rayuwar aurenta ta daɗaɗa, amarya ta riga ta sani. Ta samu kyakkyawar tarbiyya, kuma sannan ɗaliba ce ta ilimi. Alhamdulillah, wala nuzakki ala Allahi ahada. Sai dai kawai irin wannan damar ba a rasa ɗan abin da za a faɗa wa amarya saboda ya zama mata abin tunawa. Lokacin da duk ta yi nazari ta tuno wannan rana ta musamman, sai ta ji tana tuno irin abubuwan da suka auku a ciki. To kun ga wannan sai ya zama kamar wani memories ne aka ba wa amarya da za ta dinga tunatowa na irin zantukan da suka gudana a irin wannan tattaunawa. Bisa wannan bigire, sai na kalla na kallo wani abu zan ƙara yin amfani da shi wanda zai ƙara sa amarya ta riƙe saƙon da za mu tattauna a nan a tsakaninmu. Na ɗauki sunan amarya, na ɗauki sunan ango, na ɗauki haruffan da suka rakkaba wannan sunan, tun da dama Larabawa ne dangin malamai ko, Allah ya ƙara lafiya. Na ga cewa to tun da ƙanin nan nawa Balarabe ne ɗan Madina, bari in mai da sunayensu da shi da amaryarsa zuwa ga haruffan Larabci. Kowane harafi mu ga wace sifa ce wadda take mai muhimmanci, wadda amarya idan ta yi riƙo da ita za ta iya samun riba a cikin zamantakewar aure. Ko ba kuma ina sa ran wannan zai ƙara taimakawa amarya ta ƙara riƙewa. Don haka nabda musta'inina billahi azza wa jal. Amarya sunanta Zainab.
Wani ɗan yi son kai ne ma a ɗan nan ɓangaren, in fara da nawa tukunna. Zainab, za mu ɗauki harafin farko wanda yake zayo. Sifar da mun sha'awar amarya ta riƙe a wannan harafi na farko azzai shine azzina, kwalliya, ado, ƙawatawa. Duk sanda aka yi maganar kwalliya da ado da ƙawata wani al'amari, to ina tsammanin ana magana akan wasu sifa wadda take kai tsaye takan shafi 'ya mace kafin a ɗaga ta a jingina ta da wani abu na ɗa namiji ko kuma wani abu na cikin halittu. Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci mace ya sanya mace mai son ado da ƙawa da kwalliya ce, mace mai son ƙyale-ƙyale ce, mace mai son abin da, ahlan wa sahlan, na yi baƙuwa kenan, mace mai son yin abin da za ta burge ne, mace mai son yin abin da za ta burge ne, ta ba da wani abun da yake in an kalle shi zai kashe ƙwarƙwatar ido ko ya ƙosar da ido yunwar abin da ido yake so ya gani na ƙyalƙyali da ƙawatawa. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ambaci jinsin mata da wannan ɗin a cikin Alƙur'ani: aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Ashe kenan azina wanda take ado da ƙawa da kwalliya sifa ce ta ɗiya mace a karo na farko. Lokacin kuma da aka zo ake magana akan mace wadda take ta aure, to sai mu ƙara jin cewa wannan sifa za ta ƙara akkaduwa, wannan ɗabi'a za ta ƙara haɓaka sakamakon yadda wannan baiwar Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya aza a wannan inuwa ta aure za ta dinga jin cewa a cikin zuciyarta ana buƙata, ana nema, kuma ya zama wajibi a gare ta ta zamo wadda ta siffanta da ƙawa da ado da kwalliya. Duk abin da ya shafi kyawu, ya shafi kyautatawa, yana cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah Maɗaukakin sarki mai kyawu ne, bal huwal jamal kulluhu wa yuhibbul jamal. Allah Maɗaukakin sarki yana son abu mai kyawu, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana so ya ga tasirin ni'imar da ya yi wa bawansa a tare da shi. Allah ya azurta ki da kyawu, ya azurta ki da sura, ya azurta ki da zati, ya azurta ki da gashi, ya azurta ki da lafiya. To yana so ya ga wannan tasirin wannan ni'imar a tare da ke, yadda za ki alkinta, ki ƙawata, ki kuma yi abin da yake ya dace na mace a matsayinta na wadda take a ƙarƙashin miji da aka umarce ta da ta zamanto mai kyautata masa, mai masa duk abin da yake zai ƙosar da shi kishirwa da yunwar da yake da shi a gurin jinsin mata, domin ya zamanto ta ba shi kariyar da take cikin manyan manufofi na aure. In aka yi magana akan kwalliya, so tari wani lokaci mukan kalli ɓangare guda ɗaya wanda wataƙila shi ne ƙawata jiki bisifa amma. To amma mu sani cewa duk wata hanya da ɗan adam yake ansar saƙo, saƙon da zai shiga jikinsa ya isa zuwa ƙwaƙwalwarsa, to mu sani cewa ana da ƙawatawa a wannan fannin. Lokacin da ake magana akan kwalliya, abin da ido zai gani ana buƙatar mace ta ƙawata shi. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa mana cewa ya faɗa mana mata waɗanda suke masu alkhairi ko mafiya alkhairi, ya ce allati tasurruhu idza nazara ilaiha, wadda idan miji ya kalle ta zai yi farin ciki, saboda ta ƙawata, ta adanta kanta, ta zamanto ƙyalƙyal, wadda take ɗebe miji kewa a idanunsa, wadda take yin abin da zai ja hankalin miji, kuma ya zamanto ya sanya kwalliyarta ta sa mishi nutsuwa da kwanciyar hankali. Idan nan da zai gani ba wai ita kaɗai zai kalla ba, abin da duk yake kewaye da ita ana buƙatar mace ta siffanta da ƙawata shi, saboda ya taru a ƙarshe ya zamanto miji idan ya kalle ta da ita da abin da yake da alaƙa da ita yana samun farin ciki a cikin zuciyar shi. Kunne yana ansar saƙo na sauti, wanda sauti yana ɗauke da abu shi karan kansa sautin da kuma kalmomin da suke ƙunshi a cikin wannan sautin. Ashe sai ake buƙatar mace ta zamanto mai ƙawata sautinta lokacin da za ta yi miji magana, sannan kuma ta zamanto mai zaɓi daɗaɗan kalmomi wanda za su kasance masu daddaɗan sauraro a kunnen miji. Ashe macen da ta gane ta fahimta cewa tana da damar da za ta ƙawata maganganunta a gurin miji gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki ya hore mata hikima da basira Kuma gwargwadon yadda ta yarda cewa ita mace ce kuma tana da wani sinadari na musamman da za ta sanya a cikin kalmominta da maganganunta domin ta ƙawata wa mijinta maganarta. Inda za mu gane cewa sauti yana da ƙawatawa lokacin da aka yi amfani da wani abu wanda yake na ƙawata shi a kunnen wanda yake saurara. Allah Maɗaukakin Sarki yake da matan Manzo sallallahu alaihi wasallam: "Fala takhda'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa." Kada ku yi ƙasa ƙasa da sauti, kada ku yi rangwada da sauti, kada ku yi karairaya a cikin sautin ku. Sannan in kun tashi magana, ku faɗi magana wacce take sananniya, wadda take ta kai tsaye, wadda babu wani saƙo da zai iya sa zukata su raunana lokacin da aka isa da wannan saƙo ko aka furta wannan kalmomi. A shi kenan waɗannan abubuwa guda biyu suna zamantowa ƙawa ne ga magana lokacin da za a yi. Mace ta ƙwarai tana yin ƙoƙari ya zamanto tana ƙawata maganar ta ga mijinta lokacin da duk za ta yi mishi magana. A hanya ta gaba, wanda shine hanci, ɗan adam yana karɓar saƙo ta ne abin da zai shaƙa ya isar da shi, na daɗi ko na rashin daɗi. Lokacin da mutum ya shaƙi abin da yake bayi da daɗi, wanda bayi da daɗin abin da za a shaƙa a riskar da shi, zuciyar shi tana zamantowa ba za ta daɗaɗa ba. Shi yasa a matsayin ki na mace, ki zamanto mai kula ne da abin da ya shafi me mijinki zai shaƙa, me zai ji na abin da ya shafi ƙanshi. Ƙanshin ma kuma ta fuskoki daban-daban, ana ƙawata shi, ana daɗaɗa shi. Za a ƙawata shi da turare, turaren nan na fesawa ne, turaren nan na turarawa ne, turaren nan a jikinki yake, turaren nan a gidanki yake, turaren nan wataƙila a falo za ki sa ko a uwar ɗaki ko a kicin, ko ma a ina ne. Ki zamanto kin ƙawata ƙamshi, ma'ana abin da mijinki zai shaƙa da ƙamshi, domin ya zamanto kin ba shi saƙo na aminci da nutsuwa da kwanciyar hankali. Kuma na ƙwarai tun daga lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu ga yadda Manzo Allah ya hana macen da ta sanya turare bayan isha'i ta zo ta yi sallah a masallaci, wanda wannan zai ce mana kenan saƙo ne na waɗannan mata sun kasance lokacin da duk suka gama hidindiminsu na gida, dare ya yi, lokacin da mai gida zai dawo gida, suna ƙawatawa, suna yin ado, kuma suna sanya ƙanshi. Shi yasa sai Manzo Allah ya ce duk matar da ta sanya baho, to kada ta ce za ta zo sallar isha'i tare da mu. Ashe kenan tun a wancan lokacin mata suna kula da mu ƙawata kansu da abin da ya shafi ƙanshi. Sannan cikin hanyoyin saƙo akwai fata ta jikin mutum. Ana isar da saƙo zuwa ga ƙwaƙwalwa da tunani ta hanyar abin da za a taɓa a jikin mutum. Ki ƙawata fatar ki ke a karan kanki ta hanyar kula da ita da ririta ta da alkinta ta da duk wani abu wanda yake bai kaucewa koyarwar addini ta fuskar haramci ko ta fuskar cutarwa da wani abu zai iya miki ba. Wani yana cikin abin da zai nuna cewa wannan macen ta san kanta. Kusan da ka ga mace jikinta wani irin ɗan busasshe busasshe, irin ƙamiya miya ɗin nan, duk ta bar fata ta yi da Allah, ke da kanki in kalli ta kina jin daɗin farin cikin ki ƙara kallon ta, to ina ga miji? Ashe ana so mace ta zama to mai kula da fatar jikinta kuma mai ƙawata ta. Lalle yana da asali a addini, kuma yana daga cikin ado da mace za ta yi domin ta ƙawata fatar sa shi, musamman abin da ya shafi hannu ko ƙafafu. Kamar yadda kuma fatar da ba ita take a jikinta ba, ma'ana ta mijinta, tana da wani abu da za ta yi amfani da shi a matsayinta na mace domin ƙawata duk wani motsi da mijinta zai ji nata a jikinsa, domin ta ƙware, ta fahimta, ta gane hanyar da za ta bi ta isar mai da saƙo da take so ta isar mishi a lokacin da take so ta isar mishi. Almuhim, ya zamanto duk wata kafa da ɗan adam yake amsar saƙo da zai kai shi zuwa ga ƙwaƙwalwa, ya adana wannan saƙo a cikin zuciya, to mace kar ta yi wasa da shi wurin ƙawata waɗannan kafafe, domin da wannan ne ɗan adam yake amsar saƙo, ko na farin ciki ko na akasin haka, kuma da wannan ne kake ajiye kyakkyawan hoto ko mummunan hoto a cikin zuciyar ɗan adam. Da haka dai azina kada a yi wasa da ita, kuma ni ƙanƙantar ta ko ni kuma ɓangaren da ake ganin la'alla wannan ba wani ɓangare ba ne ba mai muhimmanci, ta iya yiwuwa yana da muhimmanci a gurin shi wanda aka nufaci wannan al'amarin da shi. Harafi na biyu, alya, yusr, sauƙi, sauƙaƙawa, tausasawa, bi a sannu. Yana daga cikin abubuwan da duk sanda aka same su a cikin zamantakewa ta aure, to.
To akan samu nutsuwa da kwanciyar hankali da fahimtar juna. Macen da ta siffanta da sifa ta tausasawa, ta bin al'amura a sannu, ta sauƙaƙawa da rashin matsantawa a miji, takan zamanto irin matan nan da suke ba ma wa namiji wani tasiri a cikin zuciyarsa. Takan zamanto irin matan nan da suke adana matsayinsu da soyayyarsu su tattale ta a cikin zukatan mazajensu, sama da macen da take 'yar gaggawa, 'yar hayaniya, 'yar rashin tsari, 'yar matsantawa, 'yar ɗora miji nauyin da ba zai takura, sai ya matsantu kafin ya wannan, sai ya zamanto duk sanda miji ya tuno ta ko zai mu'amalance ta yana jin kansa a ɗarare, a takure, ko kuma yana yi don dole saboda a zauna lafiya, babu wani karsashi ko nishaɗi a cikin lokacin da yake mu'amalantar ta. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, shin bana ba ku labari na wasu 'yan aljanna ba? Sahabbai suka ce, bala ya Rasulullah, waye bai so ji labarin 'yan aljanna, ta yadda za ka ji me ake faɗa a kansu, ne halayensa, kai ma ka yi ƙoƙari ka sanya wannan a cikin ɗabi'unka. Sai manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu sahlin layyin qarib. Yana daga cikin sifofin mutanen aljanna ko waɗanda suke samun rabuwa aljanna, su ne mutane masu sauƙaƙawa, masu tausasawa, masu bin al'amura a sannu, masu sauƙaƙa abin da yake nesa a musamman da hanyar da za a same shi a kusa cikin sauƙi na alkhairi domin ya isa ya yaɗu a cikin al'umma. Ashe kenan bi a sannu, kamar yadda ya faɗa wa Nana Aisha radiyallahu anha, yake cewa, ya Aisha, alaiki bir rifq, ya ki Aisha, ki bi al'amura a sannu sannu, ki dinga yin al'amari a sannu cikin sauƙi da tausasawa. Ya ce bi a sannu bai taɓa shiga cikin wani al'amari ba face ya ƙawata shi, kamar yadda ba a taɓa samun wani al'amari wanda yake a cikinsa babu tausasawa, babu bi a sannu, face wannan al'amarin ya munana. Ashe lokacin da mace take gudanar da zamantakewarta da mu'amalarta da mijinta, ya zamanto ita wannan matar 'yar gaggawa ce, 'yar hayaniya ce, 'yar rashin tsari ce, 'yar fauda ce, 'yar matsantawa ce, 'yar kaza, 'yar kaza, to ina tabbatar muku da cewa miji ba zai samu aminci da nutsuwar da ake buƙata ya samu daga gare ta ba. Shi yasa ki bi a sannu, ki zamanto mai dabara, mai sauƙaƙa al'amura gwargwadon halin da za ki iya sauƙaƙa su. Kuma wannan yana daga cikin abin da yake tabbatar da cewa ke mace ce, domin ita dama mace komai nata cikin ruwan sanyi aka san shi, cikin bin al'amura a sauƙaƙe, domin dama ita ba 'yar gaba gaɗi ba ce kuma ba 'yar hayaniya ba ce. Naka da amarya Zainab da ma duk wata mace, ya zamanto kin siffanta da sauƙaƙawa a cikin mu'amalar ki, musamman a cikin mu'amala ta zamantakewar aure. Yana daga cikin abin da zai gadar muku da aminci da kuma ki tabbatar da wannan kambe da Allah Maɗaukakin Sarki ma wa mata na litaskunu ilaiha, domin a samu sukuni da ita. Akan samu sukuni da mace da take mai sauƙin hali da sauƙin ɗabi'a sama da macen da take akasin ta, ko da ko tana da wasu abubuwa na musamman ita. Harafi na uku shine muna da annun, annazafa, tsafta. Mun ƙaddamar da zina akan nazafa saboda jerin harfan sunayen haka ya zo, amma a ƙa'ida watakila ya kamata da in jeranto ma'anar zamu ko muhimmancin zamu fara cewa annazafa sannan azina, saboda ba a samun kwalliya sai da ne sai da tsafta. Tsafta tana da matuƙar muhimmanci a addini. Addinin Musulunci yana daga cikin halaye da ɗabi'un da ya kira a gare su kuma ya kafu a kansu, wanda suke bambance shi, suke fito da alkhairan shi da wasu addinai ko wasu tsarika, shine kasantuwar akwai irin waɗannan kyawawan ɗabi'u da halaye a cikinsu. Daga ciki akwai tsafta. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya siffanta da tsafta, ya yi kira akan tsafta, ya kwaɗaitar akan tsafta. Kuma kar mu ɗauka tsafta wai ta ɓangare ɗaya jal. Duk wani ɓangarori da muke tunani ta addinin Musulunci bai gyara wannan ɓangaren ba face ya yi kira akan cewa a yi ƙoƙari a tsaftace. Ya ishe mu dalili kaɗai da zai sa mu rukunkume tsafta mu siffanta da shi, faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah maɗaukakin sarki mai kyawu ne, Allah maɗaukakin sarki ya tsarkaka, kuma duk wani abu wanda yake mai tsarki to Allah maɗaukakin sarki shi yake karɓa. Abin da ya zama mai ƙazanta, mai muni, Allah maɗaukakin sarki baya ansarsa. To wannan idan ana magana akan abin da ya shafi tsafta da tsarkakewa da tsaftacewa, sai mu ce muna magana ne akan wata ɗabi'a ta addini wadda take mai matuƙar muhimmanci kuma cikin sauran gaba-gaba. Kafin ma mu zo mu yi magana akan cewa ne 'Yan adam 'yan uwanka da kake mu'amala da su ko kake zamantakewa da su ko kake gogayya da su, sukan samu nutsuwa da aminci da kai lokacin da ka kasance ka siffanta da sifa ta tsafta, sama da lokacin da ya kasance ka siffanta da rashin tsafta. Ina tsammanin ko gida kika shiga kika yi sallama, tun daga ƙofar gida kika fara cin karo da kofi can, cokali can, riga a wurge can, kayan wanke-wanke guda yana bi. Kin shiga gida kin zauna, ta sai da aka karkaɗe guntun biredi a kan kujera aka ce miki zauna, sannu da zuwa. Aka miki wata dadduma duk jirwaye, an kawo wani plate nan duk ga ragowar busasshen ruwan wanke-wanke, aka miƙo miki ruwa ko fiye wata ne, wala ban tsammaci za ki sha cikin daɗin rai ba, sai ya zama miki dole. Ba za ki nutsu ba. Ashe kenan ke idan a matsayin ki na da gida ki shiga ki fita a mintuna kalilan ko a wani takaitattu kin kasa samun sukuni da nutsuwa, to ina ga mai gidan da yake rayuwa a cikin wannan gidan? Ashe tsafta tana cikin abin da zai sa ɗan adam ɗan uwanka ya matso kusa da kai kuma ya samu sukuni da kwanciyar hankali da kai, ya samu sauƙin mu'amala da kai. Tsafta tana janyo miki mala'ikun rahama cikin sha'aninki. Inda za mu gane haka, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man akala thuman aw basalan falyatazilna aw liya'tazil musallana." Duk wanda ya ci albasa ko ya ci tafarnuwa wadda zai sa bakin sa ya dinga tashi, to zauna a can ya yi sallah, kar ya zo ya gwamu tare da mu, saboda mala'iku suna cutuwa da irin abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. Ashe mai tsafta idan ya gane, mace ballagaza in ta gane, ta gane cewa fa ita tana raba kanta ne da alkhairai masu yawa sakamakon rashin kularta. Ya ishe ka mala'ikun rahama ba za su matso kusa da ita ba. Ya ishe ka miji ba zai samu sukuni da ita ba. Ya ishe ka miji ya shigo cikin yanka ba zai samu sukuni ba, zai samu farin ciki da zuwa da ita ba. Ya ishe ka cutarwar da ita karan kanta za ta yi wa kanta da wataƙila a lafiyance zai taɓa ta. Da haka mace wadda ta san kanta, ta san kimarta a addini da sanin mutunci na ɗan adam da kiyaye ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, tana zamantowa ta kula da tsafta ne ga baki ɗaya, ta zamanto 'yan kwas-kwas, 'yan tantan, 'yan tsaf-tsaf. Duk abin da yake da alaƙa da ita, yake da alaƙa da gidanta, to ta iya bakin ƙoƙarinta gurin tsaftace shi, gurin killace shi. Jikinta tun daga mafarinka har zuwa ɗan yatsa can na babban nan ƙarshensa, to ta zamanto mai kulawa da shi. Addini ya yi mana kira zuwa ga yadda mutum zai kula da tsaftar jikinsa wadda take tabbatar da cewa ya tsaftata ta fuskoki daban-daban. An yi mana umarni da abubuwa daban-daban. Wani ba misali guda ɗaya, wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum, Allah ya mishi ni'ima ta gashi, sai gashin kansa a cikurkuɗe ba tare da gyara ba tare da sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin wannan bai samu abin da zai gyara gashinsa ba ne ko ya kula da shi, ya kula da ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa? Ashe yana cikin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki idan ya azurta ki da ita shine ki alkinta wannan ni'ima, ki kula da ita. Da haka amarya Zainab, ki ƙoƙari da kula da tsafta a dukkanin matakai, a dukkanin yanayi, gwargwadon hali, gwargwadon damar da Allah Maɗaukakin sarki ya hore. Alba albir, ɗa'a, biyayya tana daga cikin manyan haƙƙoƙi da suke kan mace. Lokacin da duk aka ce alfatiha ko a Hausa an shafa, to miji yana da haƙƙin ɗa'a na
27 ko a
Miji yana da haƙƙin a yi masa ɗa'a, yana da haƙƙin a yi masa biyayya, yana da haƙƙin ya ce a yi, a yi, yana da haƙƙin ya ce a bari, kuma a bar wannan abun matuƙar ba saɓon Allah Maɗaukakin sarki. Sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha min 'izami haqqihi 'alayha." Da zan yi ma wani umarni da ya ma wani sujjada, to da na yi ma wa mace umarni ta yi ma wa mijinta sujjada saboda girman haƙƙin shi da yake kanta. Ashe kenan biyayya a miji, da'a da miji cikin abin da ba saɓawa Allah Maɗaukakin sarki ba ne ba, ba kaucewa umarninsa ba ne ba, wajibi ne. Ki ji a matsayin ki na mace cewa kin ɗauki wannan nauyin, kin ƙoƙarin ki sa wannan haƙƙin a cikin rayuwarki da mu'amalarki da mijinki, tana cikin abin da zai sa ki samu sukuni kuma mijinki shi ma ya samu sukuni da ke. Lokacin da duk mace ta zamanto ita ba za a yi mata umarni ta yi ba, ba za a ce ta bari ta bari ba, to wannan miji kam ta ba shi wani saƙo na jin ƙasƙanci da cewa bai isa ba a cikin wannan gida, domin halitta da ɗabi'a ta ɗan adamtaka ta bayu zuwa ga cewa namiji shine a sama, shine jagora, kuma shi yake yin umarni a bi. Don haka Alamu na cewa wannan mace ta yarda da haƙƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya rataya mata shine ta yi masa da'a, kamar yadda cikon wancan hadisi da muka kawo ɗazun, tasurruhu idza nazara ilaiha, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ta yi masa da'a cikin abin da ya yi mata umarni a kansa. Bari mu gangara a guje sai mu tafi sunan ango. Sunan angon mu Abdulrahim. Harfan da ya maimaita a cikin sunan Zainab za mu cire shi saboda yanayi na lokaci. Za mu fara da ayin, mu ɗauki sifar al'adil mu sanya ta akan ayin. Rayuwa takan daɗaɗa gwargwadon yadda adalci ya wadata a cikin wannan rayuwa. Ɗan adam yana samun tagomashi na alkhairi a cikin rayuwarsa lokacin da ya siffanta da sifa ta adalci. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake shi ya shiga lamarinsa. Duk wanda Allah yake so, Allah yana taimakonsa, Allah yana jibintar lamarinsa. Allah kuma da kansa ya ce inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah Maɗaukakin Sarki yana son bayinsa waɗanda suke masu adalci. Shi yasa ya ce ya tabbatar da wannan soyayya gare su kuma bayan ya yi musu umarni cewa su kasance masu adalci. Lokacin da na zo nake ƙoƙarin in sauke duk haƙƙin da aka rataya min, aka jingina min a matsayina na mace, a matsayina na mai kula da gida, a matsayina na mai lura da shige da ficen cikin gida, a matsayina na amintacciyar da aka bar wa amanar cikin gida, to na yi adalci, domin na yi abin da ɗayan ɓangaren yake da haƙƙoƙinsa a kaina cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora min. To lokacin da kika yi adalci, ke ma sai ki expecting ko ki tsammanin cewa ke ma za a miki adalci. Amma ba ki sauke ki abin da yake kanki ba, kuma kina ɗage, kina leƙe, kina son lallai sai miji ya yi miki ke ma abin da kike so, ba ki wa kanki adalci ba. Da haka sifa ta adalci tana cikin manyan abubuwan da ke sa a samu zamantakewa mai daɗi, ko da kuwa a cikin al'umma ne ga baki ɗaya, ballantana a cikin zamantakewar aure. Sifa ta adalci kuma tana shiga fuskoki daban-daban. A mu'amala akwai adalci, a magana akwai adalci, a saɓani akwai adalci, a ba da labari akwai adalci. Dukkan wannan in kai ƙoƙarin ka gane lokacin da nake mu'amala in sauke maka haƙoƙinka, na maka adalci. Lokacin da nake ba da labari akan ka, in faɗi iya abin da na san kayi ba tare da muzanta ka ba, ba tare da ƙara gishiri a miya ba da ake cewa, na maka adalci. Lokacin da muka zo muke magana, ko da kuwa cikin ɓacin rai ne, in gaya maka kalmomin da suke nuna mutuntawa da darajtawa, akwai adalci. Da haka mace ta siffanta da adalci a cikin ta'amulinta da cikin zamantakewarta yana daga cikin dalilan da zai sa ita ma miji ya yi ƙoƙarin kamanta mata adalci gwargwadon hali, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya jibinci lamarinta. Za mu tafi dalin addal, sai na kamar ya dace mu ce addalam, shagwaba, langwami yana daga cikin sifar da idan mace ta rasa ta, to kuma ta ɗan samu wata tawaya a cikarta na mace. Duk macen da aka ce irin soja-soja ɗin nan ko ya zafi-zafi, yan yau komai da ƙarfi ƙarfi irin, akwai matsala. Ita mace yadda take ɗabi'ar ta ɗin nan mai rauni, kuma Allah ya azata ta kasance ita ce a ƙasa, to kuma tana ƙawata wannan kasancewarta a ƙasa ɗin lokacin da ya zamanto ta ɗauko sifofin da suke tabbatar da unutarta ta sanya a cikin mu'amalarta. Kuma yana daga cikin manyan sifofin da mace take siffantuwa da shi shine wannan sifa ta shagwaba ɗin. In an ce shagwaba, ana nufin wani launi da mace za ta yi amfani da shi, ko a magana ne, ko a aiki ne, ko a yanayi ne, da za ta isar da saƙo wanda asalin wannan saƙon shine saƙo ne na soyayya da ƙauna, saƙo ne na yarda cewa ni mai rauni ce kuma ina ƙasanka, saƙo ne na cewa ni ina jingine da kai kuma ina tunanin kai wani ƙarfi na ne da za ka ba ni backing kuma za ka jure ni a yanayin da nake. Saƙo ne da yake nuna cewa an yarda da cewa kai ɗin jagora ne, kuma mai tarewa ne, mai karewa ne, kuma mai lallaɓawa ne. Sanda kuma duk ya zamanto mace ta yi wannan, to miji yakan anshi wannan a matsayin fassara ce daga cikin fassarorin soyayya, fassara ce daga cikin fassarorin da suke nuna cewa an yarda shi ne jagaba, shi ma kuma sai ya ji ya samu wani ƙarfi da ƙwarin gwiwa na ƙoƙarin tabbatar da wannan sifa wadda take a kansa. Kuma idan ana magana akan shagwaba, to tana cikin sifofin da ya kamata a ce mace ta samu ƙwarewa a cikinta, ta fuskar wane lokaci zan yi, a wane yanayi zan yi, kuma yaya ne adadin da zan yi. Idan baki gane wannan ba, kika matsanta da yawa, to za a iya samun matsala.
Idan baki gane wannan ba kuma kika daskare kika zama kamar ginin nan, to ban yi tsammanin zaki ba da saƙon mace a gurin miji ba. Da haka amarya Zainabu, ki dage ki ta tunani, ki tuno wasu sifofi, ki karanto, ki ƙwaƙulo, ki nazari sifofin shagwaba da mace za ta siffanta da su domin samun matsayi na musamman a gurin miji. Cikin abu yanzu muna da arra ko arrahim, mun cire dali saboda kala sun wuce ta. Arrahim, rahma, jin kai da tausasawa. Allah madaukakin sarki yake cewa da manzon sa: "Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik." Yana cikin ni'imar da Allah madaukakin sarki ya mawa manzo sallallahu alaihi wasallam, ya tara mishi zukatan sahabbai a kewaye da shi, suka so shi, suka ƙaunace shi, suka sadaukar da rayuwarsu don shi. Ni'ima ce da Allah ya masa, ganin dama ne da hukuntawa ta sa, amma sai Allah madaukakin sarki ya ambaci wata sifa da manzo sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da shi cikin ni'imar da Allah madaukakin sarki ya masa, wadda ta zamanto cikin dalilan da ya sa sahabbai suka kan zuwa gare shi. Rahma, jin ƙai. Lokacin da duk ya zamanto mace tana da tausayi da jin ƙai a tsakanin mu'amalarta da mijinta, miji ya zamanto shi ma yana da wannan a mu'amalar da zai yi matarsa, to suna samun kwanciyar hankali da nutsuwa. Mace wadda take mai mugunta, mace wadda take wadda ba ta da tausayi, babu ɗaga ƙafa, ba uzuri a cikin zamantakewarta da mijinta, ba ta amsa sunanta mace. Da haka ki siffanta da sifa ta rahma, ta jin kai, ta tausayi a mijinki a lokacin da ya dace. Sanda duk miji yake buƙatar a tausaya mishi, a tausaya mishi. Sanda ya shiga wani hali na matsi na damuwa, a tausaya mai. Sanda ya shiga wani hali na matsi na rayuwa, a tausaya mai. Sanda ya shiga hali na rashin lafiya ko wani kunci da za a iya samu na jarabawar rayuwa, a tausaya mai. Kai haka nan ma ana tausaya mishi, kar a ɗora mishi nauyin da ba zai iya saukewa ba, ko nauyin da sai ya matsanta wa kansa sannan ya sauke shi. Wani duk yana nuna babu tausayi. Shi kuma duk inda aka ce babu tausayi, to ya zamanto kina nisanta mijinki ne da ke, kamar yadda Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mishi: "Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik." Duk za a tarwatse, duk za a watsa inda babu tausayi. Naka a tausaya wa miji, a lallaɓa shi, a ririta shi a duk lokacin da yake buƙatar wani taimako, a taimake shi akan wannan, domin yana daga cikin abin da zai sa a samu sukuni a cikin wannan zamantakewa. Za mu tsallake yawon sai mu tafi mim. Almim, musharaka, kuma shi ne harafin mu na ƙarshe. Haɗaka, cuɗannin cuɗe ka, mu dunƙule mu zama wuri guda. Wannan yana daga cikin sifar da in ma'aurata suka sanya ta a cikin zamantakewa su, to suna cikin ma'auratan za a ce suna cikin farin ciki da sa'ada. Sanda na ɗauka cewa abin da ya shafe ka ya shafe ni, kai ma ka ɗauka abin da ya shafe ni ya shafe ka. Sanda muka ɗauka cewa mu ɗin nan tsintsiya ɗaya ce maɗaurin ki ɗaya. Sanda muka ɗauka cewa mu ɗin nan masu jibintar lamarin juna ne, kuma masu ƙarfafa juna ne, kuma masu taimakon juna ne. Sanda muka ɗauka cewa manufofinmu da ci gabanmu a rayuwa tare yake, ko da ko ya sha bamban a zahiri, amma ci gabanka nawa ne, nawa naka ne. Faɗuwarka tawa ce, kai ma tawa taka ce. Sanda na ɗauka cewa ƙalubalen da yake fuskanto mu a cikin rayuwa, ko da a ɗaiɗaikunmu ne, ya zama namu gaba ɗaya, tare za mu haɗu mu yaƙi wannan abin, tare za mu haɗu mu kece wannan matsalar, wannan ƙalubalen da ya same mu. To a cikin wannan ne kuke samun ruhi na cewa kun zama abu guda ɗaya, kuma shi ne kuke tabbatar da wannan kalma ta azzaujain ɗin, ma'ana ɓangarori guda biyu da suke haɗuwa su zama guda guda ɗaya, wanda a ƙarshe yake suna cimma wasu manufofi ko wasu nasarori na rayuwa da suke jin cewa wannan abin alfaharin su ne, wannan ci gaban su ne, wannan nasarar su ne baki ɗaya. Da haka amarya Zainab, kar ki taɓa ba da ƙofar da wata rana za ki ji cewa matsalar mijinki ba taki ba ce. Kar ki taɓa ba da ƙofar da za ki ji cewa wannan abin shi kaɗai ya shafa, ni bai shafe ni ba. Ki duk iya bakin ƙoƙarin ki zamanto tunaninku yana tafe da juna, manufofinku suna tafe da juna, taimakonku da ƙwarin gwiwar da za ku yi wa junanku ya zamanto ya tabbata akan abubuwan da kuka sa a gaba, domin wannan shi ne yake fassara hasalin haƙiƙani ko cikin ma'anoni na soyayya. Shi ne yake nuna cewa masu ƙaunar juna ne ku. Lokacin da kowa ya zamanto yana nasa wuri, abin da ya sa a gaba daban, kowa zai kama gabansa ne. Za ku zamanto kuna rayuwa ƙarƙashin gini ɗaya, amma kuma zuciyarsa na wani guri. Kowa abin da ya sa gaba yana shi ya dame sa. Sannan kuma kuka zama haka, to ko kun ƙi ko kun so, kuna ɗebo ruwa ne Kuna kashe soyayyar ku, kuna ɗebo ƙasa ne kuna binne ta, wanda ita kuma soyayya ba ta san wannan yaren ba. Abinda ta sani shine yaren da zai haɓaka ta, zai alkinta ta, zai sanya ta zamanto ta yankaka kuma ta yi karko a cikin zamantakewa na aure. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wai maza ɗan uwan mata ne. Ashe lokacin da kika zo ki zamantakewa aure ke da mijinki, ki ji cewa wannan abokin rayuwarki ne, shi ma ya ji cewa ke abokiyar rayuwarsa ce. Manufar ku shine a gudu tare a tsira tare, manufar ku shine rayuwar auren ku ta samu nasara, manufar ku shine ku sauke haƙoƙin da Allah madaukakin sarki ya ɗora muku, ya rataya muku, sai ku taimaki juna akan wannan, domin rayuwar cike take da ƙalubale. Hanyar yanzu aka ɗauke ta ba a ma soma ba. Abubuwan da kuke buƙatar ku taimaki junanku akwai suna da yawan gaske. Da haka sun da kuka sa ruhul musharaka da ta'awun a tsakaninku, to sai ki gani abubuwa masu wahala sun zo muku da sauƙi, abubuwa masu tsauri sai Allah ya sauƙaƙa muku, ya ba ku nasara a kansu, saboda kun siffantu da cewa ku yi ƙarfi, ku ƙarfafi da a gaba. Don haka wannan da wannan sifa ta al-musharaka nake kawo ƙarshen adadin ahruf ɗin sunan amarya da sunan aure, wanda nake da Allah Maɗaukakin sarki da dukkan sunayen sa kyawawa da sifofin sa tsarkaka da ya sanya albarka a kaɗan ɗin nan da muka tunatar da juna kuma muka ba wa amarya saƙonsu. Ina roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da zuriya tayyiba. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya gidansu ya zama cikin irin gidaddajin da al'umma za ta yi alfahari da shi, za ta yi farin ciki da shi. ‘Yan matan amarya, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mazaje na ƙwarai, ya sanya ku ai kin ji amin. Yanzu ba za ku yi kara ba, na gama ƙoƙari na addu'a ba ku ce amin ba, sai da na ce Allah ya kato, Allah ya kawo miji na ƙwarai. Allah ya sa ku zama kun mataye na ƙwarai a gurin wannan mazaje na ƙwarai ɗin waɗanda suke cikin gidajen aure. Allah ya ƙara.